Yarinya ne ta zo gida ta ce an turo ta ta kashe ni. Za ta kai shekara 12 ko zuwa 13.
To da yarinyar ta zo ta ce maka akan cewa an turo ta zo ta kashe ka, sai me faru?
Sai ta tona rami, ta ce a nan aka ce ta tona abu, kuma ta jajjefa cikin ramukan bulok ɗin gidana. Dadanta ne ta ba ta ce ta zo ta kashe ni gida. To shine na hau dukanta, na ce me kika binne ki tone. To ta tone ta ki toniya, ta tone ta ki toniya. Ni kuma ya tsautsayi ya ɗebe na sa mata kananzir.
Me ka sa mata?
Kananzir.
Sa mata me?
Kananzir.
Sai kai me?
Na sa mata ashana.
Sai ka sa mata wuta kenan. Ka kona ta. Ka kona ta?
Eh.
Me yasa ka ɗauki doka a hannunka?
Wallahi ɓacin rai ne kuma da jarabawa ce.
Ɓacin rai da jarraba. Yanzu kana da ƴa mai ƙaramar shekaru kamar wancan yarinyar, sai wani ya mata abin da kai mata, ya za ka ji?
Zan ji ba daɗi.
To don me yasa kai?
Jarabawa ne yanzu.
Ba jarraba ba ne, naka ganganci. To bayan cafke shi wannan matashi da muka yi mai shekara 30 mai suna Hamza, muka fara bincike, sai muka samu a gaskiya bincike ya nuna wannan abin da matashin nan ya yi bai daɗi ba. Yarinya yar karama ne, yar karamar shekara, wata wuce shekara 10, 8 zuwa 12 ba. Ya same ta a cikin kofan gidan shi, compound ɗin gidan shi kenan, a nan Rafin Albasa. Sai ya tambaye ta me take a nan, ya same ta tana tona rami. Sai ta ce mashi a bisa ga jawabinsa, tunda har yanzu ita tana asibiti muna duba ta tukuna, sai ta samu lafiya kafin mu ji asalin me ya faru. A bisa ga jawabinsa, abinda ta ce mishi shine akwai wata antinta wanda shi da kansa bai san ko ita wace ce ba, ita ta turo shi wai ta kashe shi. To a cikin gidansa ta saka waɗansu magungunuka, ta tona rami, sai sa ta ya ce ta cire wannan abubuwan. Yarinya kuma sai bata ji abin da ya faɗa ba, sai ya shiga cikin gida ya ɗauko kananzir ya zuba a jikinta, ya catta mata ashana. So ita yarinyar kenan, matashiya mai shekara tsakanin 8 zai zuwa 12, ya catta mata ashana. Ka fara da bincike, shi dai abin da yake gaya mana akan cewa tsautsayi ne. To muna nan har yanzu muna faɗaɗa bincikenmu, muna kira ga jama'a masu hannu da shuni, sarakunan gargajiya, masu littattafai, masu unguwanni, da su sa ido akan irin wannan abun. Irin wannan abun jungle justice muke kiran shi, kuma jungle justice baya da waje a dokanmu na ƙasa na Najeriya.